Tsarabar azumi rana ta 27. To wato yau tsaraba ce akan yadda ake haɗa wainar mata. Wainar mata dai wato wani sabon haɗi ne, ba wai irin normal waina ba irin manya ɗin nan, waina ce kamar irin ta fulawa haka. Wasu kawai dai suna yin waina ne haka na fulawa a ci normal, wasu ba su ma san ana haɗa wainar mata ba. To amma haɗin wainar mata wani salo ne na haɗa waina wanda in mace ya yi shi ta yi shi za ta ringa samun farin ciki da nishaɗi da sauran. Sannan ne mai aure tana iya yin shi, wacce ma ba ta da aure za ta iya yin shi. Don saboda haɗi ne normal za ki haɗa wainar ki ci ki ji daɗi. In kina da aure zai sa a ringa samun kwanciyar hankali da biyan buƙata tsakaninki da mai gidanki, ba tashin hankali ko wani abu na ɓacin rai. In ma baki da aure za ki ringa jin natsuwa da kwanciyar hankali, ba ki fargaba ko yau a ɗaura miki aure, saboda kin san kin shirya tunkarar mijinki kuma za ki iya saka shi farin ciki. Don da yawa wata kafin ma ta yi auren tana jin fargaba a ranta na yanda take jin jikinta, ko a bushe ko a buɗe ko me da sauransu. To in dai ana wannan haɗin na wainar mata, mace ta riƙe shi akai akai tana haɗawa ta ci, to in Allah ya so ya yarda za ta ji a jikinta ma cewa lallai ita mace ce cikakkiyar mace wacce ko yanzu ta kasance da namiji ba ta da wata matsala, ba ta da wata fargaba. To uwa uba ma in kina da mijin a hannu kina tare da shi, za ki fi kowa sanin amfanin wannan haɗi na wainar mata. Kuma da ma ƙwalama ce mata su kuma da ma wurin irin wannan shiririta na ƙwalama a nan ake kama su. To shi yasa duk muna tsayawa mu duba abubuwa kamar yadda aka saba waɗanda suka cancanta, waɗanda 'yan uwa maza da mata za su iya ƙaruwa da shi, sai mu faɗa musu saboda samun ƙarin farin ciki na mu'amala na kuma zamantakewa. To saboda haka wannan haɗi na wainar mata dai ba wai wani haɗi ba ne mai wahala, ba wani haɗi ba ne wanda zai baki matsala. Wurin damun ƙullun fulawar, yin damun da ake yi na wannan wainar fulawa ɗin daban yake, sannan wurin haɗa yajinsa shi ma wanda za a ci shi, shi ma daban yake. Saboda haka yanzu zan baku duk misalai na yanda za a haɗa tun daga damun ƙullun da yanda za a soya da kuma irin yajin da za a haɗa wurin cinta. To ya kamata ma dai in yi sallama. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kuna tare da ɗan uwanku Babangida S Naira, wanda aka fi sani da suna likitan mata, shahararren dafta mai sharewa uwar gida, amarya, 'yan mata, zawarawa da shi kan shi mai gida hawaye. To da farko 'yar uwa, idan kika nemo fulawar ki mai kyau, kika nemo fulawa, to wurin dama ta, bari ku ji irin ruwan da za a dama fulawar da shi. Za a samo kanumfari, za a nemo ɗan ƙumasa, za a nemo ɗan ƙumasa, in an nemo shi sai a ɗan daka shi a rarraka shi. Za a nemo minannas, za a nemo kuma agallashi. In aka nemo waɗannan abubuwa su za a dafa, a dafa, a dafa, a dafa sosai, sai a cire ruwansu. In an cire ruwansu, to wannan ruwan da shi ne za a dama fulawar. Kuma duk abin da ake sawa wurin daman fulawa za a iya sa shi, amma dai da wannan ruwan za a dama. Amma duk abin da ake sawa wurin wainar fulawa za a iya saka shi a cikin wannan dama, amma da ruwan za a dama. Bayan an dama za a soya yanda aka saba soya lafiya lau. To amma yajin da za a ci wainar daban yake, saboda yajin da za a ci wainar da farko za a nemo kayan yaji. Duk wani abu da aka san kayan yaji ne ana iya haɗa yaji da su, za a nemo kayan yajin daban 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 a haɗa su. Sannan sai a je wurin masu saida itace ko masu abun. Akwai wata abu wacce tana gyara mace, tana gyara namiji, kuma tana maganin sanyi. Ana ce mata anza. Ita anza idan aka nemo ta za a haɗa da anza ɗin dukansu da kayan yajin da barkono da duk wani abu da ya zama na kayan yaji ne, za a haɗa su wuri ɗaya sai a yi yajin su. Kuma duk magi da waye da sauransu za a iya sakawa. Za a yi sa duk wani abu da ake so na ƙanshi da meye da ake haɗawa ga yaji za a iya sakawa, amma dai a tabbatar an sa anza da waɗannan kayan yajin. Sai a haɗa yaji mai kyau. In aka haɗa yaji mai kyau, in an soya fulawar da irin ruwan da na bayyana, to da wannan yajin za a ci wainar fulawar. Za ku mana addu'ar sa albarka daga ɗan uwanku Babangida S Naira, likitan mata, 070 63 34 36 01.